Dai a Bauchi an yi zaɓe, sahihin zaɓe. Mutanen jihar Bauchi ne ba su da shawo kowa sai ƙauren Daular Usmaniya. Amma dai sun zo daga cikin 'yan adawa, wasu jam'iyyoyi sun tsaya takara kuma an kare kansulolinmu, har da babban birni cikin garin Bauchi akwai ɗan adawa wanda ya ci zaɓe. To idan ko har ɗan adawa zai ci zaɓe babban birni a bashi, wani ɗan soki burutsu ya koma ya ce mun yi naɗi ko mun ƙwace. Ina ganin kawai irin giyan nan ce ta siyasa, in ta shaka sai ka rasa ina za ka sa gaba.
Muna tare da Mustapha Karaduwa, sarkin yaƙin PDP, ɗan jam'iyyar PDP kuma jigo a jam'iyyar PDP. Mustapha Karaduwa, barka da wannan lokaci.
A Jani, barka da ƙoƙari kuma barka da aiki. To, abin da zan ce a wannan sai dai in yi dariya in ce a yirri na naye. A duk Najeriya babu jihar da aka yi zaɓe, tsaftataccen zaɓe, wanda 'yan adawa suka shiga zaɓe suka ci zaɓe aka ba su, sai jihar Bauchi. Dama mafi akasari mu al'adarmu inda aka yi adalci to can muka yi suka. Amma dai a Bauchi an yi zaɓe, sahihin zaɓe. Mutanen jihar Bauchi ne ba su da shawo kowa sai ƙauren Daular Usmaniya. Amma dai sun zo daga cikin 'yan adawa, wasu jam'iyyoyi sun tsaya takara kuma an kare kansulolinmu, har da babban birni cikin garin Bauchi akwai ɗan adawa wanda ya ci zaɓe. To idan ko har ɗan adawa zai ci zaɓe babban birni a bashi, wani ɗan soki burutsu ya koma ya ce mun yi naɗi ko mun ƙwace. Ina ganin kawai irin giyan nan ce ta siyasa, in ta shaka sai ka rasa ina za ka sa gaba. Shi ne ya faru ga wa'incan 'yan adawa waɗanda suka leko suka hango tabbas al'umma jihar Bauchi ba su tare da su, ba su tare da tahiyar su, suna nan dai tare da mai daraja gwamnan jihar Bauchi, ƙauren Daular Usmaniya.
Amma sarkin yaƙi, ai akwai wata haɗaka ta su jam'iyyun adawar, kwana ɗaya ko kwana biyu kafin ma gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin suka zo suka yi taron manema labarai, suka yi magana cewa sun fahimci kamar ba za a yi masu adalci ba, shi ya sanya ma kamar ba za su shiga ainihin shi wannan zaɓen ba.
A to, ban san kowanne yan adawa ba ne suka wannan haɗaka. Ni dai na san jam'iyyoyin adawa sun shiga zaɓe. Na kuma san an yi zaɓe da su. Kuma jam'iyyoyin adawa sun ci zaɓe na kansiloli. To kaga ban san wasu haɗaka wadda can kake magana ba ta 'yan bige bagiro, ta 'yan wankiya. Su dai wannan abu ya ɗaga musu hankali, sun tabbatar da cewar gwamnan jihar Bauchi, ɗan takararmu Dr. Yakubu Adamu, shine zai zama gwamna da yadda Allah. Domin wanda ya kasa cin ciyaman na local government kwara guda shi zai zo ya gaya muku cewar yana da mutane a jihar Bauchi. 'Yan Bauchi suka wa kansu hisabi, mutanen karkara suka wa kansu hisabi, dattijan Bauchi suka wa kansu hisabi, domin irin ƙoƙari da hubbasa da mai daraja gwamnan Bauchi, ƙauren Daular Usmaniya, yake yi a jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya. Duka kai ada baka hana mutum ya soki burusu, baka hana mutum ya yi abin da ya ga dama, tunda demokuraɗiyya ce, Jani.
To amma yanzu kai sarkin yaƙi, a ubangidanka a siyasa, gwamnan jihar Bauchi, yana jam'iyyar APM, kai kuma ana ce maka sarkin yaƙin jam'iyyar PDP. Ya aka haɗu tsakanin PDP da APM?
A to, ai duk wanda ya san ƙauren Daular Usmaniya PDP ya rabka, kuma ya tsaye a gyara PDP, aka bar aka ki gyara har ya ga cewar shi bari ya fice ya ɗauki tahi jam'iyya. Amma in baka manta ba, na sha faɗin ni ba ni jam'iyya, ni mutum nake a siyasa. Duk haka ba wai APM ba, in ma ƙauren Bauchi zai ɗauko jam'iyya mai cross, sarkin yaƙi na tare da shi miliyan bisa miliyan, biliyan bisa biliyan, ba abin da ya damu da jam'iyya. Ai jam'iyyar da ya ɗauko ɗan Bauchi bai santa ba, amma saboda ɗan Bauchi ƙauren yake ba jam'iyyar ba, kaga ta samu karbuwa, ta samu ɗaukaka, ta samu tagomashi. Tun nan muke gaya ma mutane ku dawo daga rakiyar jam'iyya, yaudara ce, mutum ake yi a siyasa. Sarkin yaƙi mutum yake, baya jam'iyya.
To sarkin yaƙi, kai ɗan asalin jihar Katsina ne, ga 'yan takara can a jihar ka ta Katsina, akwai gwamna mai ci Dikko Radda, akwai na PDP Sanata Yakubu Lado, akwai na jam'iyyar ADC kuma Sanata Ahmad Babba Kaita. Cikin su kai tunda wane ne za ka yi?
A'a, yau kuma jihar Katsina ai duk duniya ta san sarkin yaƙi PDP zai yi. Domin ban yi APC batun harko, ni ba a yi duk kuraɗa da ni ba. Kuma ni ban tunana a jihar Katsina ma akwai ADC, gare ka ma nake jin ADC, ni ba ma san akwai ADC ba. Abin da na sani Katsina akwai PDP APC, PDP APC, su na sani Katsina, kuma su ake magana. Domin kana ganin masu mukamai a cikin jam'iyyar APC da 'yan majalisa mai ci da.
Da masu kujeru na SA suna aje kujerunsu, suna tahiya jam'iyyar PDP ƙarƙashin Yakubu Lado Ɗanmarke. To kaga inda akwai ADC, kamata ya maga wani ɗan gwamnati ya bar gwamnati ya tafi ADC. To jihar Katsina su ma sun san ba ADC, akwai dai PDP, akwai APC. Sarkin yaƙi PDP yake yi, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke zan yi. Na faɗa tuntuni, na faɗi, ni ba ni kowa jihar Katsina, Yakubu Lado Ɗan Marke zane. Don me? Shi ne tun farko. Don me? Shi na ga yana kishin jihai, shi na ga yana son ya taimaki jihai. Amma na sha faɗa, a APC ai akwai mutanen kirki. Ban taɓa jam'i ba, ni jam'iyyar ce ko wani ɗan takarar zaɓe ko a ce ni shine na ce ba ni Yakubu Lado a takarar gwamna dai, a gwamna dai kowa ba ne a jihar Katsina, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ne, domin shi ya taho da kishi, shi ya taho da tausayi, kuma shi ke tausayin al'ummar jihar Katsina, kuma shi ke ƙoƙarin ya kai ga wannan kujera domin ɗan jihar Katsina ya samu sa'ida, ya samu kwanciyar hankali, domin mu muna cikin firgici da tashin hankali, musamman ƙaramar hukuma ta. Yau ba ka iya gaya min in zaɓi gwamna a APC, domin me? Ban san abin da aka yi ba a local government ɗita sanda aka zo aka ƙona mana gidaje, aka ci mutuncin mu, aka tarwatsa mana ƙauyuka, ba mu iya noma, ba mu iya kiwo, babu POS, ba a hawa mashin. Kuma a gobe a ce in zo in yi APC, da wace hujja, da wani dalili?
Amma shi ma Sanata Yakubu Lado ɗin da kake magana, wasu na zargin cewa kamar wasu daga cikin magoya bayan shi duk sun bar shi sun koma waɗansu jam'iyyu.
Ah, to ai siyasa ra'ayi ce. Idan daga cikin wayanda suka bar Yakubu, yanzu mutum nawa ne suka bi Yakubu masu mukamai? Wayanda duk suka bar Yakubu suka tafi can, ba mai kujera ko ta kashi. Amma mun ga ɗan majalisa mai ci na tarayya ya bar APC ya bi Yakubu. Mun ga SA na cikin gwamnati ya aje ya bi Yakubu. Mun ga manya-manyan mata waɗanda suka sai da ransu a APC, aka kawo APC da su, sun aje kujerun sun bi Sanata Yakubu. To idan har wani ya bar Yakubu yau, in mutum guda ya bar Yakubu, to mutum 1000 sun zo gidan Yakubu. Haka siyasa ta gada. Yau ina iya barin wancan gida, kai ma jani gobe ka shiga wancan gida. Dama siyasa ta gada haka. Wannan ba abun mamaki bane, ba abun wani cece kuce bane. Duk wanda ba zai zama alkhairi gare mu ba, Allah shi bashi ikon tahiya. Duk wanda zai zama alheri gare mu, Allah shi bashi ikon bar jam'iyyar APC jihar Katsina ya bi Sanata Yakubu Lado Marki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.